To madalla masu kallo, a fannin namu na a sha shayi a yau mun samu wato baƙuncin Sayyada Fatima, ɗaya daga cikin sha'irai a nan jihar Kano, inda za mu tattauna da ita dangane da yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƙalubalen da ake samu, har ma da wato wasu abubuwan da ya kamata ku sani dangane da wato yabon Annabi. To sai da barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ganin cewa wannan shine shigowarki na farko zauren mu na a sha shayi, masu kallo za su san wace ce Sayyada Fatima.
Na'am. Sunana Fatima Muhammad Ismail, ina zaune a unguwar Gwale.
Masha Allah. To ya aka yi aka tsinci kai a fannin yabon Annabi dumu-dumu?
Sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ya sa na fara yin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗalibai da kuma yadda nake jin ƙaunar manzon Allah a raina, sai nake ganin lallai ya kamata yadda nake jin yabon su fadar bege, sai da Murja Hafiz Ambato, ya kamata ni ma a ce na gwada yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yabo. To da maulidin aka tashi, makarantun da muke koyarwa zai zama na ana son a dinga kasidu, kuma ba mai rubuta kasida. To nakan rubuta kasida wa ɗalibai ranar maulidi, su saka kayan riyala, a bada kamar minti 30 a saka waƙa si. Daga nan kuma sai lamarin ya canza. Bayan na tashi daga nan, na rayuwa ta mai da ni wani gurin, sai na fara tunanin ya za a yi to na dinga na ci gaba da yin yaban amma da muryata. To sai zama na ina ganin
A maimakon da kike bawa yara su
Yawwa, da ɗalibai nake bawa. To daga baya kuma tunda na tashi daga nan, sai na fara tunanin ya za a yi na dinga rerawa da tawa muryar. Hakan na yi ta fama, kasancewar ina da matsalar rauni na murya. Duk da haka dai masoya manzo Allah na jikina suna ƙwarara mun gwiwa har abin ya shiga jikina. Ina fitar da waƙa, Allah ya sa ta fara karɓuwa.
To idan muka duba, masu kallo za su san kin fara bayyana mana wasu daga cikin ƙalubalen da kika samu. A jimilance mu kalli ƙalubalen naki, duk da cewa kina ƴa mace, ƙalubalen da kika samu me yasa bai sa gwiwar ki ta yi ƙasa ba? A maimakon da kika fara da aka ce muryan ki kaza da wasu abubuwa, kin san ƙalubale shi yake take tafiyar wasu wajen ganin cewa ba su yi abin da ya kamata ba kuma ba su kai ga gaci ba. Ke a wajen ki me yasa wannan ƙalubalen bai kashe miki gwiwa ba?
Saboda kawai ina da yaƙinin yabon manzon Allah ba lallai sai mai murya ba. Saboda abin da na nufa shine yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ina so na gamsar da mutane cewar ina son manzon Allah ta hanyar kalmomina. Duk da ina da raunin murya kamar yadda ka faɗa, gaskiya na sha ƙalubale. Don wasu ma in na jona waƙa ta za ka ji ana wannan muryar kamar namiji, gaskiya ba za a saurara ba. Daga an fara minti 1, 2, 3 sai a datse, ba daɗi. To a hankula dai, a hakan dai muna zuwa.
Kuma baki fushi ba?
A ban yi fushi ba, ina dai jin ba daɗi kasancewar ina son abin, amma wa'annan dalilan suna gaskiya ba ni wataran nakan ji kamar na daina.
Kuma kin san kamar yadda nake ji, waƙar kuna fara yi a hankali sai ku tafi da ƙarfi. To ke yaya kika fuskanci wannan abin?
To ni a matsayina na wadda bani da murya sosai, duk waƙar da zan yi ina sa mata salo guda biyu. Akwai high, akwai bass. Zan kaurara muryata a ƙasa. Shi kuma high ɗin da zan yi, zan duk yanda zan daddage in takure muryata, wallahi wataran in ma za a yi yaban sai in sha ruwa saboda muryar ta buɗe, ko shayi, wataran kuma sai na sai tomtom ma na tafi da ita. A hakan fa wataran aka je amma baya yiwuwa.
Shi ma.
Saboda muryar ba za ta yi ba. Wataran sai a je so biyar, so shida, so bakwai, ga dai kiɗa an kammala, amma murya ta ƙi bada ɗin kai.
Ke kuma kin ƙi ki bawa wata taimaki ko ki bawa wani ya miki?
Ina bayarwa, amma lallai ina da sha'awar nima muryata ta kasance tana daga cikin muryoyin da suke ambaton manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Wannan dalilin ne yasa na ƙara jajircewa. Hakan kuma alhamdulillah tun muna zuwa mun jona ana ji ba daidai ba.
To madalla, kin san wato ana cewa duk wanda ya kafu yana cewa ba zai manta da wani ba.
kuma
A wannan tafiyar waye kike ganin cewa da ƙwarin gwiwarsa kika kai ga wannan gaci?
Shine shehina
Waye kenan?
Sharif Sadiku Sabon Titi.
Ayya.
Shine kwarin gwiwata. Don a duk lokacin da rauni ya ziyarce ni, na je gurin shi da niyyar sanar da shi, yakan ce min idan na kalli mutane a tafiyata babu inda zan je. Saboda irin wannan matsalar ba ni kaɗai na fara samun irinta ba.
Haka ne.
So da dama akwai wanda za ki ga namiji ne, amma muryar shi in yi magana kamar mace. Kamar kwanan nan da na hau midiya, na ga wani namiji an hira da shi a wani gidan talabijin.
Radio France ba?
Yawwa.
International sosai. Ya ce kusan shekara 4 ya ɗauka yana fuskantar ƙalubale saboda muryarsa ta mata ce.
Wallahi yanda ka san mace macen ma irin masu zaƙin muryar nan. To da yana ba da labarin yanda, wallahi ina kalla ina ƙwalla.
Ayya.
Kawai sai abin sai nake cewa Allah kenan. Wanda gagara. To banda Allah wa zai?
Gaskiya ba
Ni ga ni ina bara irin tasa muryar. Shi kuma gashi irin tawa yake so Allah ya bashi.
Allah ya bashi.
Har yake cewa in ya je sai da mai dan sau. Wallahi wani ma sai ya juyo yana waye. Sai ya ce ni ne, ya maimaita sannan zai tabbatar namiji ne.
Gaskiya.
Haka in ya je siyayya kasuwa. Wallahi duk wayannan kalubalen na same su.
Ke ma.
Zan je zan wani gidan ma shiga zan sallama. Wane ne?
To.
Ko na ɗaga waya. Wani abin dole wannan kalubalen akwai raɗaɗi.
Sai a ce Gaskiya kam.
Gaskiya in dai ba wai mutum ya tsinci kansa ma ba zai gane me ake nufi ba.
To madalla, sai da idan muka duba wanda ya magana ƙalubale dole zai yi maganar nasara. A wannan harkar ta sha'iranci, wani nasarori kike alfahari da su wanda har zaki iya cewa wasu su yi koyi da ke ta wannan nasarar da kika samu, tunda kin faɗi rauni, ki faɗi wato ƙarfin gwiwarki?
To alhamdulillah, amma amin afuwa zan ɗan dawo baya, kasancewar mutanen da suka kamar ƙwarara mun gwiwa mutum biyu ne. Kuma ɗaya na faɗa sai muka shiga wata.
Ai da nan gaba sai ki ƙara faɗan shi.
To yanzu ya shiga Shi wannan.
Eh, sosai kuwa. Kin san dama shi hira shi ke kawo sunan mutum. Kin gane? Yanzu ai kin ga da wannan tambayar ta zo sai sunan shi ya ƙara faɗuwa a rai. Ba wai bai bada talla, bai bada gudunmuwa bane ba. Na san ko da zai ga hirar zai gane cewa sunan shi ne bai faɗo bakin ki ba. Amma yanzu kin ga sunan shi ya faɗo bakin ki. Amma mu je ga masu kallo, su ma za su ji wato.
Lallai na samu nasara sosai a harkar yabo, wanda zan iya cewa ni yabo ya mun komai. Yanzu kawai abin da nake jira Madina, mota ta fita majalasi da sauransu.
A'a, ki ce wato sai da harkar majalisi ana haɗawa.
Eh.
Ya aka yi kina mace kike majalisi, bayan majalisi an san na maza ne, mazan ma masu mandiri da piano da sauransu? In kika duba wato arewacin Najeriya, an fi so mace ko me za ta yi ta yi shi ba tare da ta shiga jama'a cunkoso da dai sauransu ba. Yaya kika yi tsintar kanki a majalisi?
To, dalilin da yasa na tsinci kaina a majalisi shine kasancewar 'yan uwana mata suna haɗa maulidai. Wannan maulidin idan aka haɗa, yawanci in mace ce ta haɗa takan gayyaci sha'irai mata. Idan muka je gun maulidi muka yi yabo, za a iya samun wadda muka burge ta. Za ta zo ta ce, "Dan Allah kuna yin majalisin biki? Ina son zan yi bikin Eh, ina son zan yi bikin 'yata amma ba na son a ɗauko DJ.
A wani biki kuna yi kenan? Maza. Eh, baya
Ya za a yi dan Allah ki je ki yaban annaba a gurin?" Wannan dalilin shi yasa kin ga yanzu ta ɗauke mu mun je gun bikin ta mun yi. Wata ta gani ta ce in ta haihu za mu je mu mata ita ma. To daga haka daga haka.
Ok, ku naku kenan kun fi tara mata a majalisun ku.
Eh, gaskiya. Gaskiya. Amma yanzu da yake abubuwan ya ci gaba, zan iya cewa in zan majalisi, tun da harkar media nake, in na posting, to mazan ma suna cika gurin sosai. Don shekaran jiya na dawo daga Azare, gaba ɗaya gurin zan iya cewa rabi da rabin rabi duk maza ne. Kasancewar taron na dare ne, kuma na namiji ne taron. Ya danganta da yanayin mai taron. In mace ce ta yi gayyata, mata za su fi yawa. In namiji ne yayi, maza za su fi yawa.
To mu kalli ita kanta wato sana'ar sha'iranci a arewacin Najeriya, Sayyada. Idan kika duba mata matasa irin ku suna karɓar sana'o'in, amma ke a ganin ku yaya al'umma suke karɓar sana'ar ta sha'iranci?
Gaskiya ni a ra'ayina ban ɗau yabo sana'a ba.
To a me kika ɗauke ta?
Na ɗauke shi a matsayin wani abu Wanda nake son wanda nake yabo. Shauƙin wannan yabon iya shi ya wadatar da ni. Sai dai kuma mu gane wani abu fa, duk wanda ya riƙe manzon Allah to tabbas ya tsaya a gurin da komai sai ya biyo shi.
Sallallahu alaihi Haka ne.
Ina nufin duk wannan abin duniyar. Misali, kin ga yanzu wanda yake waƙar nanaye, ai yana yi ne saboda kuɗi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma ni harkar yabo ina yin ta ne saboda ina son manzon Allah, hakan ne sa nake yaban shi. To amma za ki ga yawanci idan kana yabon manzon Allah, Allah sai ya dubi wannan abin da ka riƙe, sai maka wani tukuici wanda shi mai yin nanayen ma za ka iya finsa sa sutura mai kyau, abin hawa, gida da komai.
Bai samu ba. Haka ne.
Saboda shi ƙofar gidan manzon Allah inda aka tsaya, to za a ga karamci.
Gaskiya kam.
Wannan shi.
To sai da a cikin waƙoƙin da kika yi, na tabbata akwai bidiyo, ko baki zo da bidiyo ba?
Eh, akwai bidiyo.
To mu ɗan saka wa masu kallo su ɗan gani, idan muka dawo sai mu ɗora.
To.
To masu kallo, bari mu je ga waƙar wato Sayyada, idan muka dawo fannin namu na ashashayi zai ɗora.
Aya hayya kayyum, ka ƙarfafa ni Allah, ni da ifu ne. Da kuwa ilahiya, ka sana riski ruyin da ka fitar da ni. Duk juyin zamani, ka sanya lamarin ga a dinga yi da ni. Ka ce ka yarda da ni, na zauna kar a ka da ni. Ka sa in dai na ce kawai kai ka ce cikin ka ka tafiyar da ni. Allah na farki Fatima, na farki Fatima. Kanan nan ka zamani kamar da shi salati rabbi sarmadi. Da sigarsa sai ya zama salatin lufati babu adadi. Ya sa ya yi farin ciki, ya ce da ni na zo gunshi ya yi wa aji. Sarki Muhammadi ya kare ni madadi. Ya yi mini tanadi, sahabi su buɗa mini mabadi. Ya sahibu sana Ahmadu Tijjani ya abin biya. Ka girma rawani ba irin kujerar ka duka duniya. Ka kewaye saman har kasan ka komai kai tajalliya. Ba da auliya wa ba da anbiya. Kai ne a tsakiya barza kulla ya bigiya min alwiya. La faiki Fatima.
Barkanmu da dawowa masu kallo. Sai da barka da sake dawowa a wato karo na biyu. To sai da wannan waƙar da masu kallo suka kalla, me ja hankalinki har kika yi wannan waƙar?
Abin da ya sa ne wannan kasidar shine saboda ni batijjaniya ce. To kuma duk wanda ya san batijjane ya san takenmu shine zikiri. Za ki ga yawanci tijjanawa, za ki ga akwai zikirin tsaye, akwai na zaune, akwai zikirin juma'a, ga wazifa, ga wannan. To wannan dalilin sai yasa na ga me zai hana na ɗauko kalmar da manzo Allah ya ce in ka cika da ita direct ɗan aljanna ne kai. Eh, zikiri kenan.
Shi yasa kenan.
La ilaha illallah Allah ya sa mu cika da wannan kalmar.
To Amin amin, masha Allah. Idan kika duba mutanen da suke bibiyar waƙoƙi gaba ɗaya, akwai ba 'yan ɗariƙu kaɗai ne suke bibiyar waƙoƙi ba. Yaya kike fuskantar masoyanki waɗanda ba ɗariƙar kuɗi ba?
Tabbas gaskiya wannan shi ma ƙalubale mun fuskance shi sosai, saboda wannan kasidar da aka sa yanzu akwai 'yan ɗariƙu da dama wanda suka yi ca a kanta, musamman Izala.
Akwai waɗanda suke ganin kamar abin bai musu ba. Kuma na fito na yi bayani akan haka. Sannan game da waɗanda ba 'yan ɗariƙa ta ba, kamar waɗanda ma ba fannin su ba ne ba, fannin yaban haka, wasu nanaye suke yi, wasu 'yan fim, wasu waye. Lallai ni gaskiya duk wanda ya hau kasidan nan ta zikiri, tunda har arna sun hau, wallahi wanda ba musulmai ba sun hau, kuma ina jin daɗi. Wallahi na ji daɗi sosai, saboda ni dai kana son manzo Allah ka gama da ni.
Gaskiya kam. Mu je ga batun wato da kika kama gabar 'yan fim, wasu na alakanta sha'irai da cewa su ma 'yan fim ne. Shin kuna da bambanci?
Gaskiya muna da bambanci sosai da 'yan fim.
Menene bambancin ku?
Bambancin mu shine su sana'a suke, mu kuma zallar yabon muke yi.
Gaskiya. Yanzu to ko da kun je yabo ba a biya ku ba, ba kwa jin haushi?
Eh, in dai za mu je maka majalisi, daman za ka biya transport zuwa da dawowa. Amma maganar liki ba mu damu ba gaskiya. In ka yi wannan isani ne, in ba kai ba daman ba don wannan abun muka zo ba, muna da sana'a.
Gaskiya. Kenan yanzu sai da a maganar ki ba iya waƙan nan kika dogara da ita ba?
Gaskiya ban dogara da iya kasida ba.
To.
Saboda ni kasida na ɗauke shi abu ne na soyayya da nake wa manzo Allah dai da nake ta maimaitawa, da kuma ina so ya zamana da harshe na masoya manzo Allah suna jin yabona, suna jin daɗi, suna shiga shauƙi. Eh, amma ban ɗauke shi sana'a ba. Ina yin sana'a hijabai, ina sai abayoyi. Kamar zan iya ce miki ma ni sana'a 10 nake. Eh, duk abin da na san sha Allahu na ɗora zan samu rufin asiri zan yi, in dai bai kauce wa hanya ba.
To duba da karatuwar lokaci, sai da shin a ƙasan ki akwai wasu yara da kike koyawa?
Lallai akwai. Akwai 'yan da'ira ta, da'irar ta ita ce kina da girma. A ciki akwai waɗanda sun bubbuga ma kasidu. Eh, kuma muka je majalisi musamman na biki ne, nakan ba su damar su saka su ma.
Su saka saboda a ƙara musu ƙarfin.
Yawwa, su ma a gane cewa fa masu yabo ne. Kuma ina da halifofi a garuruwa kamar Kaduna, Azare, Kano da dai sauran garuruwa irin su Jogana.
To idan aka ce halifa, kin san kin ba mu a dunkule, halifa me yake nufi ke?
Halifa shine photocopy ka. Eh, kamar makwafinka.
Eh, ki amma ke taki mace ce.
Mace ce, har maza ma. Ina da khalifa namiji a Dala. Ina da khalifa namiji a Gwale. Ina da khalifa namiji a Kaduna. Ina da khalifa namiji
Kenan kuma duk kin san da su sai da suka nemi amincewar ki
Ni ne musu naɗi ma da kaina.
Naɗi ake yi kamar
Eh, naɗi ake yi. Ko wani koren irami na in zan yi naɗi, nakan naɗa mutum shi haka. Ai mai kabbara. Kin san komai izini ne.
Haka ne.
In yi izini cewar ni da alkalami na da komai nawa na amince zai je ya yi yabo kamar yadda zan yi. Ko ina gari ko bana gari zai je ya yi.
To madalla. To duba da karatuwar lokaci, wane kira kike da shi ga al'umma da kuma ganin cewa wannan shine shigowarki na farko shirin wato a sha shayi na gidan talabijin na Tozali da muke da wato reshe a da yake babban birnin tarayya kuma reshen ma'anan jihar Kano, gashi kin ziyarta?
To babban kiran da zan yi ga sha'irai da kuma mutane ma gaba ɗaya shine lallai mu so manzo Allah soyayya ta gaskiya, sannan mu cire hassada da ƙyashi da riya kuma, saboda so da dama za a zo taro kato an cika, mutum ya shiga jazaba ya ce ya biya maka Madina, amma wallahi tallahi sai ya zamana Madinan nan tun kana zuwa kana tuna mai ma har abin ya shashin.
Awa har bibiya kuke yi kenan?
A to ka ce za ka biya mutum Madina, mu sha'irai akwai abin da muka fi so irin Madina?
Gaskiya.
Ai kamar ke ce a ce irin an baki kyautar mota.
A ni ma Madinan dai nake so.
Sauke ke ma Madina? To yanzu da Allah idan aka baki Madina. Eh, ba za ki bibiya ba sai kika ji shiru wata ɗaya shiru. Wata biyu shiru.
Gaskiya.
Uku shiru.
Dole in bibi sai ya da ɗauka ko kin shiga. Gaskiya ko in ce kin shiga rububi.
To wallahi masoya manzo Allah mu daina wannan, gwanda ka ɗau ₦200,000 ka ba wa sha'iri da kai mai kyautan Madina a cikin mutane ka kai shi.
Gaskiya.
Eh, ina kira don girman Allah a daina. Sannan idan mutum ya shigo cikin mu yanzu ga sai da safa.
Sai da Safara'u dama zan miki magana ita. Wato hakun ba ta sayyada ita ma.
To mu duk me nace, ai duk wanda ya ce yana son manzon Allah, mu ya gama da mu.
Ba za ku duba abubuwan da ta yi a baya ba, irin kasidun ku ba za ku
Allah yana duba halin mu za mu kai. Ai sai yana Safara'u. Masoya manzon Allah Muna maraba da ita.
kuna maraba da ita.
Lallai muna maraba da Sayyida Safara'u, kuma darajar manzon Allah za mu ba ta gudunmawa 100%. Muna sa ran darajar manzon Allah yanda muke jin su Zainab ambato, Sayyida Safa ita ma za mu dinga jin yabanta.
Da ita da duk masu niyyar shiga ko iya ita kaɗai
take. Eh, ai musulma ce, masoyiyar manzon Allah ce. Da haka wannan abubuwan mu duk mun shafe shi. Wallahi ta fito, muna goyon bayanta. Eh, tunda kin ga gashi har na sa mata ma sai da.
Gaskiya kam Allah ya karɓa. To masu kallo, muna fatan sai da Allah ya kai ki gida lafiya da tawagarta. To duka duka wato a nan fannin namu na a shashayi, a madadin ita Sayyada da tawagarta, muna musu fatan Allah Ubangiji ya kai su gida lafiya. Ni Hafsat Ibrahim da na jagoranta tare da taimakon Adam, wato abokin aiki, zan je ga wato cikamakon shirin a dakace mu.